أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ikonsa ya ba mu ikon kasancewa a wannan bagire mai tarin albarka, ɗaya daga cikin manya-manyan masallatai na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari gabatar da muhadara sakamako ko in ce mai taken goron sallah, wanda insha Allahu ta'ala ɗaya daga cikin manya-manyan matasan malamanmu na sunna a cikin wannan gari namu na Kaduna mai albarka zai gabatar, mai taken lalacewan ‘ya'yanmu na musulmi, sabubba da kuma hanyoyin gyara. Malam a Sheikh Nasir Abubakar Saleh haifaffen wannan gari ne mai albarka, sa'annan ya tashi a cikin wannan gari, ya yi karatunsa a makarantar Salamatu Institute da ke unguwar Mu'azu a cikin garin Kaduna. Ya Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da haddace Alƙur'ani a cikin a nan Markaz Ubayyu bin Ka'ab da ke nan unguwar Mu'azu, Kaduna. Malam ya tafi makaranta na Aminu Kano a College of Legal and Islamic Studies da ke garin Kano, ya yi karatunsa. Hakanan malam ya samu daman zurfafa karatun shi na Alƙur'ani da sanin ilmomi da suke da alaƙa da Alƙur'ani a makarantar Gwani Ɗan Zarga da ke nan Ƙoƙi a cikin garin Kano. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya azurta malam da halartan babban jami'ar musulunci da ke garin Madina, ya yi karatu a wannan guri. A halin yanzu malam shine darekta na makarantar Salamatu Institute tare da Markaz Ubayyu bin Ka'ab da Tahfizul Qur'an. Sa'annan kuma malam shine babban limamin masallacin da yake da suna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke unguwar Mu'azu, wanda aka fi sani da masallacin Salamatu Institute. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa abin magana zuwa ga malam domin ya ci gaba da gabatar da wannan muhadara. Akramakallah, tafaddal mashkuran.
إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Shawwal, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 shekara ta 2022. Wannan maudu'i da malam ya ishara akan shi wurin gabatarwa shine lalacewar matasa, sababba da kuma hanyoyin magancewa. Maudu'i ne wanda yake mai faɗin gaske, yana da faɗin gaske, illa dai za a dole idan zama irin wannan ya samu, za a ɗauki wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin wannan maudu'in a yi magana a kan shi. Abu na farko a wannan muƙaddima da ya kamata mu sani a matsayinmu na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a matsayinmu na musulmi waɗanda Allah ya azurta mu da kasancewar al'ummar annabin ƙarshen zamani, wajibi ne mu sani cewa shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ita shari'a ce wadda ta sha bamban da sauran shari'o'i da suka gabata, saboda ita shari'a ce ta ƙarshe, babu wata shari'a da za ta zo a bayanta. Da haka za ta zo shari'a ce cikakkiya kammalalliya, wanda babu wani ƙari da ake buƙata da zai zo a baya. Da haka za ta zo da duk wani abin da ɗan adam zai buƙata tun daga lokacin zuwan shari'ar har zuwa tashin alƙiyama. Da haka shari'a ce wadda take cikakkiya, shari'a ce wadda kuma ta magance duk wasu matsaloli na al'umma tun daga lokacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa lokacin da Allah zai tayar da alƙiyama. Duk wata matsala ta al'umma to akwai maganinta a cikin wannan shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da ita. Shi yasa a wannan ne Allah madaukakin sarki yake mana ishara da cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'anin da manzon Allah ya zo da shi littafi ne wanda yake shiryarwa zuwa ga hanya mafi daidai, mafi miƙewa, mafi daidaituwar hanya a duk wani al'amari na rayuwa gaba ɗaya, duniya da lahira. Alƙur'ani yana shiryar da mutane zuwa ga hanyar da tafi kowace zama daidai. Shi yasa a duk tsarin rayuwa a kowane ɓangare, idan ka ɗauko menene karantarwa Alƙur'ani a wannan ɓangaren, za ka samu karantarwa Alƙur'ani ita ce allati hiya aqwam a wannan babin. A babin tattalin arziki ne, a babin siyasa ne, a babin zamantakewa ne da mu'amala, a babin tarbiyya, a babin ibada, a babin duk wani al'amari da ka sani na rayuwar ɗan adam, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Da haka idan an yi magana akan taɓarɓarewar tarbiyya da lalacewar tarbiyyar matasa, to dole ne mu yadda cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alqur'ani yana shiryarwa da zuwa ga hanya mafi daidai, wadda ita ce za ta zama hanyar da za ta seta al'umma, ta seta matasa, ta seta kowa da kowa zuwa ga hanya madaidaiciya. Mutum ya zama yana rayuwa rayuwa mai ƙaƙƙiya a rayuwar duniya, bai zama matsala ga kowa ba, haka kuma alaƙar shi da Allah da kuma ranar alƙiyama ba zai samu matsala ba. Da haka Alƙur'ani yana shiryarwa da hanyar da take ita ce allati hiya aqwam. Hadisi ya zo, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Manzon Allah ya ce babu wani annabi da Allah ya aiko kafin zuwa na daga cikin annabawan da suka zo gaba ɗaya, face sai ya zama haƙƙi ne na wajibi akan wannan annabin ya faɗa ma al'ummar da ya zo cikinta abin da yake shine mafi alkhairi a gare su. Duk wani abu wanda yake alkhairi ne ga wannan al'ummar, to haƙƙi ne akan annabin ya karantar da wannan al'ummar wannan abin. Sannan kuma haƙƙi ne akan wannan annabin Dangane da al'ummar shi, ya tsoratar da su duk wani abu wanda yake sharri ne a gare su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da duk wani alkhairi. Duk wani abu in dai sunan shi alkhairi, to manzon Allah ya dora mu akai. Duk wani abu in dai sunan shi sharri, to manzon Allah ya tsoratar da mu, yayi mana gargaɗi akai. Shi yasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin Usulul Thalatha yake cewa: ma min khairin illa wa dalla ummatahu alai, wa ma min sharrin illa hadharaha minhu. Manzon Allah babu wani alkhairi face sai da ya nuna ma al'umma wannan alkhairin, babu kuma wani sharri sai da ya tsoratar da al'umma wannan sharrin. Sai dai wanda ya ji yayi aiki da shi ya kuɓuta, wanda kuma bai ji ba ya fada ciki ya samu kanshi a cikin hali na matsala. Idan an samu kai a matsalar kuma ana buƙatar ya za a yi a fito daga matsalar, to dole dai sai dai a koma zuwa ga abin da Allah da manzon shi suka zo da shi, shine Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan ne magani kuma nan ne wurin gyara da yake gyara al'umma gabaki ɗaya. Wannan muƙaddima ta farko kenan. Muƙaddima ta biyu, lalacewar matasa da kuma hanyoyin gyara. Su wane ne matasa a cikin al'umma? Idan an ce matasa, da suwa ake? Domin lokacin da aka faɗi kalmar matasa, da yawa mutane kowa yana jin cewa shi ne, shi ma matashi ne, wancan ma yana cewa su ne matasa. To su wane ne matasan? Allah maɗaukacin sarki ya yi mana bayani akan matakai na halittar ɗan adam a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce: walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata 'idhaman, fakasawna al-'idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya ce Allah maɗaukacin sarki asali ya halicci ɗan adam ne daga taɓo, shine halittar Annabi Adam alaihi salam. Bayan nan kuma sauran zurriya da suka biyo baya, Allah ya ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Muka sanya shi ya zama ɗigon maniyi a wani mazauni, matattara wadda take keɓantacce kararriya, ita ce mahaifa. A wannan ɗigon maniyin a mahaifa, Allah ya ce sai muka juya shi, fa khalaqana nutfata alaqatan mudghatan. Sannan muka sanya wannan ɗigon maniyin ya zama alaqa, ya zama gudan jini. Daga nan kuma wannan gudan jinin aka sanya shi ya zama mudgha, ya zama tsoka. Sannan bayan wannan Allah ya ce sai muka maida tsokar, daga cikin tsokar muka halicci ƙashi. Sannan ƙashin sai muka sanya wannan tsokar muka lulluɓe ta da ƙashin, muka lulluɓe ƙashin da ita. Daga nan sai muka samar da shi ya zama wata halitta ta daban, ita ce halittar ɗan adam. Wayannan matakai na halittar mutum kenan. Bayan nan Allah maɗaukacin sarki ya sake yi mana bayanin wasu matakan na halitta. Ya ce huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa min qabl wa litablughu ajalan musamman wa la'allakum ta'qilun. Allah ya ce shine wanda ya halicce ku daga ƙasa, sannan mani, sannan jini, sannan daga nan Allah maɗaukacin sarki ya fitar da ku zuwa duniya a matsayin ƙananan yara jarirai, aka halicce ku a matsayin jarirai. Daga jariran ne Allah maɗaukacin sarki yake cewa daga cikinku akwai wanda zai mutu kafin ya kai marhala ta tsufa, akwai kuma wanda bayan nan zai kai marhala ta tsufa, ya zama ya tsufa, shekaru sun yi yawa a rayuwar shi. Wannan duka matakai ne na halittar ɗan adam. To a cikin waɗannan matakan da Allah ya faɗa mana, a wanne mataki ne ake samun mataki na samartaka? Al'imamu Ibn al-Jauzi Rahimahullahu ta'ala a cikin littafin shi na Mawasimul Umur ya yi bayani dangane da matakan rayuwar ɗan adam. Ya kasa matakan zuwa matakai guda shida ko guda biyar, duk da akwai na shidan wanda a maganganun shi za a fahimci mataki na farkon wanda ba a bai lissafa shi a cikin matakan ba. Da wannan matakin za mu iya cewa matakai ne guda shida. Mataki na farko shine matakin lokacin da mutum yana cikin mahaifa, daga maniyi zuwa haihuwar mutum. Wannan shine matakin rayuwa na farko. Wannan mataki ne wanda bai wuce mata 9, yayi tsanani ya kai wata 10, ko kuma wata 7 in yayi ƙasa, ya zama wata 6 zuwa 7 an haife shi. Wannan rayuwar ba ta wuce waɗannan tsakanin watannin. Ta yi tsanani ta kai wata 10, wanda shine ilimi ya tabbatar da cewa jariri bai wuce waɗannan watannin a cikin mahaifa. Sannan mataki na biyu, mausim na biyu da Ibnul Jauzi ya kawo, shine daga lokacin da aka haifi mutum zuwa lokacin da ya balaga. Daga haihuwa zuwa balaga, shekara nawa kenan? Daga haihuwa zuwa aƙalla mace shekara 15 ya kai matakin balaga kenan. Wannan shine matakin rayuwa na biyu. Matakin rayuwa na uku kuma shine daga lokacin da ya balaga zuwa lokacin da ya kai shekara 35, shine tahdidin da al-Imamu Ibn al-Jauzi yayi, duk da waɗansu malaman suna ganin cewa zuwa shekara 40 ne. Duba da faɗin Allah maɗaukakin sarki, hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Da haka daga lokacin da ya balaga zuwa lokacin da ya kai shekara 40 ko kuma shekara 35 shine mausim na uku na rayuwar mutum. Sai mausim na huɗu shine daga lokacin da ya kai shekara, daga shekara 35 ɗin nan ko kuma shekara 40 har zuwa shekara 50. An sami shekara nawa kenan? Daga shekara 40 zuwa shekara 50, shekara 10. Sai mausim na biyar shine daga shekara 50 zuwa cikar shekara 70. Wannan shine shekara nawa? Shekara 20 kenan. Sannan mausim na ƙarshe shine daga shekara 70 zuwa lokacin da mutum zai mutu. Shine matakin tsufa tukub kenan, mutum ya rididdige. Wa minhum man yuraddu ila ardhalil umur. Da haka mutum zai kai matakin da bai ma san me ake yi a rayuwar ba, komai sai dai a yi mai. Wannan shine mataki na ƙarshe. Mataki na farko daga maniyi zuwa haihuwa shine ake ce mai matakin alhamlu. Sunan wannan matakin alhaml, yana matsayin ɗan tayi kenan a cikin mahaifa. Mataki na biyu kuma shine ake ce mai daga haihuwa zuwa balaga, shine malamai suke ce mai marhalatu tufula, matakin yarinta. Duka wannan yaro ne, yaro ne har zuwa lokacin da ya kai matakin balaga, duk da matakan yarintan ana kakkasa su zuwa kaso daban-daban. Sannan mataki na uku kuma daga lokacin da ya balaga zuwa lokacin da ya kai shekara 35 ko shekara 40, wannan shine ake ce mai matakin samartaka. Wannan shine saurayi. Daga balaga zuwa shekara 35 ko shekara 40, to wannan su ne ake ce musu samari, ake ce musu matasa, ake ce musu samari, da sauran istilahat ɗin da ake amfani da su. Idan mutum ya wuce matakin saurayi, shine zai kai matakin dattijantaka. Shine matakin dattijantaka daga shekara 40 zuwa shekara 50. Daga nan kuma daga shekara 50 zuwa shekara 70 shine matakin tsoho, wanda za a ce tsofaffi na unguwa ko tsofaffi na gari, su ne wannan matakin. Daga nan mutum ya tsallake wannan, su ne za a ce matakin tsoho tukub, wanda ya kai daga shekara 70 kenan zuwa lokacin da zai mutu, wanda kowa ma ba abin da yake jira a kan shi in ba mutuwar ba, saboda komai ya riga ya ƙare mai a rayuwa, ba abin da ya rage. To wanda za mu yi magana a kai shine daga balaga ɗin zuwa shekara 40, shine mataki na samartaka a rayuwar ɗan adam.
Wannan matakin idan aka yi magana akan lalacewar tarbiyya ko karkacewa ko gurɓacewar matasa, wannan yana ɗaukan ɓangarori guda biyu. Akwai gurɓacewa ta ɓangaren shubuhohi, akwai kuma gurɓacewa ta ɓangaren sha'awa. Wayannan ɓangarorin guda biyu dukkansu ana samun gurɓacewa da lalacewa a cikinsu. Amma lalacewar da za mu yi magana ko gurɓacewar da za mu yi magana ba ta ɓangaren shubuhohi ba ne. Ta ɓangaren shubuhohi shine abin da ya shafi lalacewa a janibi na addini. Mutum ya shiga ƙungiya kaza, ya shiga aƙida kaza, ya shiga tafiya iri kaza, da shubuhohi da suke faruwa a cikin addini. To wannan ɓangaren yana da buƙatar nashi zaman mai zaman kanshi, yana da buƙatar nashi dalilan mai zaman kanshi, a yi da bayanin menene dalilan da suke sa mutane suna gurɓacewa a aƙida, a addini, wani ma har ya bar addinin, wani ma ya bar aƙida ingantacciya ya koma wata aƙidar mara kyau. Menene sabubban da suke haifar da wannan gurɓacewar, kuma ya za a lalace a gyara wannan sabubban? To wannan maudu'i ne mai zaman kanshi. Amma yanzu muna magana ne akan lalacewa ta ɓangaren shahawat, abin da ya shafi tarbiyya da ɗabi'u da halaye da gurɓacewar da matasa suke da shi a wannan ɓangaren. Al'imamu Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi rahimahullahu ta'ala yana cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicci mala'iku, da ya halicci mala'iku sai ya sanya musu hankula, suna da hankali, amma kuma sai Allah bai sanya musu sha'awa ba. Babu sha'awa kwata-kwata a tattare da mala'iku, babu wani abu na sha'awa da suke sha'awa. Allah ya sanya musu uqulan ne bila sha'awa, an sa musu hankali amma babu sha'awa. Sannan sai Allah sai ya halicci dabbobi, su kuma dabbobi sai aka sanya musu sha'awa amma babu hankali. Sha'awar ce kawai a tattare da su amma ba hankali, sai dai kawai su ci abin da suke so, su sha abin da suke so, su yi jima'i, su yi duk abin da ake yi na sha'awa, amma babu hankali a tattare da su. Ya ce sai Allah ya halicci ɗan adam, sai ya sanya ma ɗan adam sha'awa da kuma hankali, sai ya haɗa mai guda biyun gaba ɗaya. Da haka duk lokacin da ɗan adam ya rinjayar da hankalin shi akan sha'awar shi, to sai ya zama ya karkata zuwa ga jinsin mala'iku. Duk lokacin kuma da ya rinjayar da sha'awar shi akan hankalin shi, sai ya zama ya karkata zuwa ga jinsin dabbobi. Shi yasa zaka ga idan mutum ya karkace, to dole zaka samu yana da wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'ar wata dabba daga cikin dabbobi. Zaka samu wani lalacewar shi, ɗabi'ar shi kawai akan fasikanci ne da abin da ya shafi sha'awa ta jima'i. Ya kwaikwayiwa, ya karkata zuwa ga bunsuru da dabbobi ire-iren waɗannan. Akwai wanda zaka samu shi kuma ɗabi'ar shi ta lalacewar shi ɓanna ne kawai, ɓanna ne kawai, ya karkata zuwa ga biri, zuwa ga ɓera, kawai ya lalata abu kawai, shi abin da zai ji daɗi kenan. Akwai kuma wanda zaka ga shi kuma lalacewar shi da karkacewar shi ta ɓangaren zalunci ne da ta'addanci, ya karkata zuwa ga zakuna da kuraye da irin dabbobi waɗanda suke azzalumai na farauta. Da haka duk wanda ya karkata kenan ya rinjayar da sha'awar shi ne akan hankalin shi. To yana rinjayar da sha'awar shi akan hankalin shi, to ka nemo dabbar da zai ɗauka yayi kamanceceniya da ita a wannan janibin. Da haka duk lokacin da ɗan adam ya sanya hankalin da Allah ya sa mai ya zama shine madubi a rayuwar shi, to zai samu ba zai faɗa zuwa ga irin wancan harkokin na lalacewa da kuma gurɓacewa a cikin al'umma ba. Da haka Imamu Qatada Ibnu Di'ama ya ce haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci al'umma ɗin. Shi yasa al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa zaka ga daga cikin mutane kowa waɗanda suke lalatattu akwai ɗabi'ar dabbar da yake ɗauka.
Yace daga cikin mutane zaka samu akwai wanda tab'uhu tab'u khinzir, akwai wanda ɗabi'ar shi ɗabi'ar alade ne. Yace me yasa? Yace zaka ga alade ne zai wuce da duk abubuwa na daɗi, ya ga masara, dawa, gero da duk abubuwan ci, ga ganye nan ga komai, ba zai ci ba, amma sai ya je ya sami inda ƙazanta take, najasa take, to anan zai sa bakin shi. Yace to a cikin mutane akwai wanda zaka same su da wannan yanayin, tab'uhu tab'u khinzir. Duk inda ya ga alkhairi ba za ka ji bakin shi ba, inda yake nema yana neman inda aibi yake. In ka ji yana magana akan mutane, to yana faɗan illolinsu ne da matsalolinsu, bai bincike akan alkhairansu ya yaɗa alkhairansu da abubuwa wanda ya kamata. To kowa gwargwadon ɗabi'ar shi, gwargwadon kuma abin da zai ɗauka na gurɓacewa. Sha'awa da Allah maɗaukacin sarki ya sa a jikin ɗan adam, Allah maɗaukacin sarki a Ƙur'ani ya faɗa mana muhimman abubuwa waɗanda sha'awar ɗan adam take karkata zuwa gare su. Waɗanne ne waɗannan muhimman abubuwan? Allah ya ce zugina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwama wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ya ce an ƙawata ma ɗan adam san sha'awa. Wata irin sha'awa? Hubbu shahawati minan nisa, sha'awar mata, wal banin, sha'awar ƴaƴa, a ce ya tara ƴaƴa, yana da ƴaƴa, wal qanatiril muqantara, da kuma tarin dukiya, a ce shi mai kuɗi ne, yafi wani, arzikin shi yafi wani. Akwai wannan sha'awar a jikin ɗan adam. Qanatiril muqantara ɗin nan min adh-dhahabi wal fidda, sai aka faɗi afdali anwa'il mal, wanda shine zinari da azurfa. Sannan sai aka faɗi daga cikin nau'o'in abubuwan hawa, Allah ya ce wal khailil musawwama, da dawakai, a ce abin hawan shi yafi nawa ne, shi yana hawa irin mota kaza, irin mashin kaza yake hawa. An sa ma ɗan adam irin wannan sha'awar a zuciyar shi. Wal an'am, sannan sha'awar dabbobi, a ce yana da gidan gona, yana da raƙuma kaza, yana da shanu guda kaza, yana da tumaki da awaki. Duka wannan yana daga cikin nau'o'in sha'awa da aka sa a cikin ɗabi'ar ɗan adam. Wal harth, sannan sai sha'awa ta gona da noma, a ce gonar shi ta fi ta kowa, ya noma amfani guda buhu 1000 kaza, yana fitar da buhu kaza, yana ciyar da gari kaza da buhu da noman da yake yi. Duka wannan yana daga cikin nau'o'in sha'awa da Allah maɗaukacin sarki ya sa a cikin zukatan ɗan adam. Shi yasa galibi idan ka ga mutum ya lalace a wannan janibin na shahawat, to san ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne ya jefa shi a cikin wannan halin. Imma dai ya zama sha'awa ta mata ta lalata mutum, ko kuma ya zama sababin sha'awa ta tara dukiya ya zama mutum ya lalace, ko kuma saboda sha'awa ta ‘'ya'ya. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Da haka wannan yana daga cikin abin da yake sa mutum ya lalace, tara dukiya, tara ‘'ya'ya. Sannan kuma daga ciki wal qanatiril muqantara, tara duniya, tara dukiya. Mutum zai iya yin komai akan ya zama mai kuɗi. Ya kashe mutum zai iya yi saboda ya samu wani abu. Ya kashe mutum saboda ya kwakula idan mutum, ya je ya tona mutumin da ya mutu ma a makabarta bai tsira ba, ya yanka likafani, ya lalata suturar shi saboda wai shi ya samu kuɗi ya arziki. Da haka mutum yana lalacewa ya karkace saboda sha'awar samun neman arziki a rayuwar duniya. Haka ƙoƙarin tara abin da ya shafi dabbobi da kuma noma, duka wanda yana ƙarƙashin abin da ya shafi neman arziki a duniya. Da haka duk wanda kaga ya karkace ko ya lalace, da yawa wasu yana jefa abin da yake samun su ƙoƙarin sha'awar waɗannan abubuwan ne suke jefa su a kai. Hatta shaye-shaye da ake yi, wani saboda baƙin cikin ne yake sa shi yana wannan abin. Ya fito ya ga wancan a mota, wancan a mashin, wancan da kaza, wancan da kaza, Wannan baƙin cikin zai sa bari ma kawai ya je ya sha abin da zai sha saboda wannan damuwar ta sake shi, sai ya koma ya zama ɗan shaye-shaye. Me ya haifar mai da wannan? Duka dai ƙarƙashin hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. Da haka waɗannan su ne usul na sha'awa da Allah ya sa a cikin zukatan mutum, wanda idan mutum bai yi amfani da hankalin da Allah ya bashi ba, to waɗannan usul ɗin na sha'awa za su jefa shi zuwa ga karkacewa da kuma lalacewa da gurɓacewa da halaka a duniya da lahira. Akwai abubuwa waɗanda idan aka gansu ga matashi, dalili ne ko alama ce daga cikin alamomi wanda suke nuna cewa wannan matashin ya ɗauko hanyar lalacewa da kuma gurɓacewa. Akwai dalilai da yawa da malaman tarbiyya suke bayarwa, amma daga cikinsu muhimmai a ciki, na farko shine ƙin karatu. Daga lokacin da aka ga yaro baya son karatu, baya son zuwa makaranta a matsayin shi na matashi, bayan ya taso ya fara kaiwa mataki na balaga, ya zama kuma ba abin da yake ƙi irin karatu, baya son zuwa makaranta, an tura shi makaranta zai gudu ya tafi wani wuri, to wannan alama ce babba daga cikin manya-manyan alamomi wanda suke nuna maka a matsayinka na mai tarbiyya ko uba cewa wannan yaron ya ɗauko hanya ta karkacewa, zai karkace, zai lalace. Ko da a zahiri baka ganin yana komai, to amma kuma baya son karatu, baya son zuwa makaranta, yana guje ma duk wani abin da ya shafi karatu da zuwa makaranta, to wannan alama ce ta cewa an yi maka alert na cewa akwai matsala da za a fuskanta a rayuwar wannan yaron. Da haka dole yanzu abin da yake kan wanda haƙƙin tarbiyyar shi yake kai shine yanzu ya fara sanin ta ina za a magance wannan matsalar kafin ta munana. Sannan alama ta biyu daga cikin alamomi waɗanda suke nuna cewa wannan yaron ya ɗauko, wannan matashin ya ɗauko hanyar lalacewa da karkacewa, shine keta dokoki. Keta dokoki. Zaka ga yana jin daɗin ya ga wannan abin doka ne ya yi saɓanin haka. An ce kada a yi kaza, to shi sai ya aikata abin, ya ga me zai faru. In ka ga yaro ya fara ƙoƙarin ta'ammudin saɓa doka, to alama ce da take nuna cewa wannan hanyar karkata ta fara tabbata a kan shi. Da haka dole a fara ɗaukan mataki da gaggawa a ga cewa ya za a yi a warware wannan matsalar, ya za a yi a gyara ta. Daga cikin nau'o'in keta doka suna da yawa. Shi yasa zaka ga matasa da yawa suna fitowa suna yin abubuwa wanda suke wannan abubuwan keta doka ne. Kaga ya hau mashin ya biyo one way, inda ya kamata a bi can ya biyo ta nan, yana tafiya a cikin mutane. Kaga inda ya kamata a yi tafiya shi ba zai yi tafiya a nan ba, ya hau tsakiyar titi yana tafiya, ba ruwan shi da wani duk abin da zai faru. Ko yana tafiya a ƙasa, inda aka ce kada a zubar da wani abu na datti shi nan zai ɗauka ya zubar. Inda aka ce kada a yi fitsari a nan, shi nan zai zo ya yi fitsarin. To wannan alama ce daga cikin alamomi wanda suke nuna cewa wannan yaron zai gurɓata, za a samu matsala ta babin tarbiyya a kan shi. Da haka a matsayin uba ko mai tarbiyya, daga nan ya kamata ya fara ɗaukan mataki domin kare wannan matashin daga faɗawa cikin haɗarin lalacewa da gurɓacewa. Daga cikin dalilai wanda suke nuna alamar cewa wannan yaron ya fara hawa hanya ta karkacewa shine a ga matashi yana ƙoƙarin duk abin da zai yi ya damu mutane, abubuwa na damun mutane. Haka kawai zai je ya siyo knockout ya dinga harbawa a cikin mutane, yaga kawai mutane suna shiga damuwa a kan shi. Ko ya siyo bindiga ta knockout yana sawa yana harbawa yana yin abubuwa masu ƙara. Ko ya ɗauko mashin ya cire salansa a rinƙa tafiya da ƙarfi ana jin ƙara a cikin mutane. Wannan alama ce da take nuna maka cewa wannan ya fara samun gurɓata a babin tarbiyya.
Saboda zai rinka yin abin da zai rinka takura ma mutane, iz'ad na mutane, jawo hankalin mutane zuwa gare shi, abin da yake so ya rinka yi kenan. Haka duk wani abu wanda ya san idan ya yi wani zai takura, mutum ya zo wucewa a rinƙa mai magana, ana mai izgili, ana jefa mai maganganu, ana zagin shi, mace ta zo wucewa, budurwa za ta wuce a layi, suna jefa mata maganganu, suna mata fito, suna mata kaza, ana ihu, ana dariya. Wannan mu'ashir ne wanda yake nuna cewa waɗannan matasan za su samu matsala na gurɓacewar tarbiyya a rayuwarsu. Haka duka irin waɗannan ire-iren waɗannan abubuwan, shi yasa hatta wannan yana daga cikin iz'aj ɗin da za su rinƙa yi da keta dokoki, shine su rinƙa sanye-sanyen tufafi wanda ya sha bamban da na al'umma, yanda hankalin mutane zai rinƙa dawowa kansu. Sun san wannan shigar bata dace da wannan wurin ba, bata dace da irin wannan al'umma da muke rayuwa ba, amma bari su yi su gani. Sun san wannan aikin bai dace da irin wannan al'ummar da muke rayuwa a kanta ba, to amma bari in zo da ita in yi. Yayi askin da kowa in ya gani sai ya kalla, ya sa kayan da kowa in ya gani sai ya kalla. To wannan alama ce wadda take nuna cewa lallai an fara samun matsala a tattare da wannan matashin. Da haka alama ce ga waɗanda suke masu tarbiyya, ga iyaye da ya kamata su ɗauki mataki. Daga cikin alamomin, alama ta huɗu da take nuna lalacewa da gurɓacewar matashi shine shaye-shaye. Bayan an tsallake duka waɗannan matakan, mataki babba da ake faɗawa shine a faɗa babin shaye-shaye. Daga lokacin da aka ga matashi ya fara shaye-shaye, yana shaye-shayen ƙwayoyi, yana shaye-shayen abubuwan bugarwa na maye, to daga lokacin alamar cewa wannan matashin ya fara tafiya, ya fara ɗaukan hanya ta gurɓacewa da lalacewa. Wayannan kaɗan daga cikin alamomin da malaman tarbiyya da malaman ilmun nafs suke faɗa dangane da hanyoyin da ake gane cewa yanzu matashi ya fara karkacewa, ya fara sauka daga hanya ta daidai. Da haka a matsayin mahaifi ko kuma mai tarbiyya, dole yana buƙatar ya san ire-iren waɗannan alamomin wanda da su ne zai gane ya ya kamata ya ɓullo ma al'amarin tun da farko, tun kafin al'amarin ya fi ƙarfin shi. Wannan abin da ya shafi matasa da kuma gurɓacewar matasa da kuma alamomin da ake ganewa. Sai mu kai mu tsallaka zuwa ga mawdu'inmu, wanda shine sabubban lalacewar matasan. Me yake sa matasa suna lalacewa? Me yake haifar da gurɓacewar matasa a cikin al'ummarmu? Akwai sabubba da yawa, wanda kuma lokacinmu iyakantacce ne. Za mu ɗauki sababi guda ɗaya, idan akwai lokaci mu shiga zuwa wani sababin na gaba, wanda yana daga cikin sabubban da suke haifar da gurɓacewa a cikin matasa. Sababi na farko shine gidan da mutum yake rayuwa a ciki, ko kuma mu ce iyalin da yake rayuwa a cikinsu. Usra ko family da mutum yake rayuwa a ciki suna daga cikin sabubban da suke haifar da lalacewar matashi. Wannan kuma al'amari ne wanda yake waƙi'i, shari'a ta tabbatar da shi, kuma waƙi'i da tajriba sun tabbatar da abin cewa haka yake. Shi matashi ko yaro da aka haifa kaman kwaɓaɓɓen taɓo ne a hannun mai ƙera tukunya. Idan mai ƙera tukunya aka zo aka bashi taɓo ko laka wanda yake yin tukunya da ita, aka kwaɓa aka aje, idan ka ga ya an yi tulu da wannan taɓon, wane ne ya yi? Mai tukunyan ne ya yi ko? Idan kuma aka yi tukunyar miya, shi ne ya yi. Idan aka yi randar ruwa, shi ne ya yi. To yaro da aka haifa a hannun iyayen shi daidai yake da kwaɓaɓɓen taɓo. Yanzu an ba su taɓo ne a kwaɓe, su ne za su ƙera abin da suke so da wannan yaron.
Me suke so ya kasance, me suke so yaron ya zama. Don haka wannan nauyin yana kansu, su ne Allah maɗaukacin sarki ya ɗora ma wannan nauyin. Da haka a lokacin da Allah maɗaukacin sarki ya azurta uba da ɗa, a lokacin an baka ɗa ne lafiya ƙalau, ba wanda ya isa ya ce Allah ya azurta shi da ɗa kuma a gurɓace Allah ya ba shi ɗan. Ko akwai uban da zai yi wannan ƙalubalen? Ba wanda ya isa. Duk wanda Allah ya ba shi ɗa, to lafiya lau Allah ya baka wannan ɗan. Ka yadda ƙalau aka ba shi, gaɓoɓin shi lafiya lau, ƙwaƙwalwar shi lafiya lau, zuciyar shi tana kan fitrar da Allah yake halittar bayi a kai. Da hakan aka samu matsala, daga ina matsalar ta zo? Daga gida ta zo. A gidan aka samu matsala. Don haka wannan abin da Allah ya baka ka lalata wani abu a jiki, sai aka samu wannan matsalar. Amma in baka lalata ba, to mutum za a samu lafiyayye ingantacce, ba wani matsala a tattare da shi. Yadda Allah ya baka ɗin nan haka zai kasance. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Manzon Allah ya ce duk ɗan da za a haifa a duniya ana haifar shi ne akan fitra lafiyayya ta addini, ba shi da wata matsala. In ka bar shi ya san akwai Allah, ya san akwai abin bauta, akan fitra Allah ya halicce shi, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Da haka a haka Allah ya halicce shi. Manzo Allah ya ce iyayen shi ne suke mai da shi ba Yahudi. In an haife shi a ina? A gidan Yahudawa, sai ya taso a ba Yahudi. In an haife shi a cikin gidan da yake gidan Nasara ne, aw yunassiranihi, sai ya taso a banasari, sai ya tashi Kirista. Sai ya ce aw yumajjisanihi, idan kuma an haife shi a gidan Majusawa wanda ba su da addini, sai ya tashi mara addini. Yanzu waye suka lalata wannan fitrar? Iyayen da aka ba su wannan ɗan ya taso a ciki, su suka gurɓata wannan fitrar, suka canza shi daga asalin da Allah ya halicce shi. Shi yasa a hadisin manzon Allah bai ce ko a musuluntar da shi ba. Me yasa bai ce ko a musuluntar da shi ba? Saboda dama a musulmin aka haife shi. Shi yasa in yau iyayen suka musulunta, ba za a ce shi ma ya zo ya musulunta ba, matuƙar bai balaga ba, shi ma ya zama musulmi kai tsaye. Saboda me? Saboda a wannan lokacin yana ƙarƙashin tasirin iyayen shi ne. Da haka su ne suke seta shi, suke ɗora shi a hanya. Da haka kenan Allah in ya baka ‘ya'ya, ya baka ‘ya'ya ne lafiyayyu, babu wata matsala a gare su. Daga gida ake fara samun matsalar da za ta lalata kuma ta gurɓata tarbiyyar ɗa a lokacin da Allah maɗaukacin sarki ya azurta iyaye da su. Shi yasa a ƙarshen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kamathalil bahimati tuntijul bahima hal tarawna fiha min jada'a. Manzon Allah ya ce yanda ake ba ku ƴaƴan nan fa, yanda ka san dai dabba ce, tinkiya ko akuya, in ta haifi akuya ko ta haifi tinkiya. Manzon Allah ya ce za ku ga wata an haife ta kunne a yanke? Ba za ku ganta kunne a yanke ba, ko wata gaba an yanke ba za ku gani ba, lafiya kalau za a haife ta. Su waye suke tsaga kunnen? Masu dabban ne suke tsaga kunnen. Manzo Allah ya ce to haka mutane ma suke. In kaga yaro da tsagaggen kunne, tsaga mai akai. Bana in kaga yaro da gurɓataccen tarbiyya, to akwai matsalar da aka samu a gidan da ya taso da inda ya rayu, aka samu wannan matsalar, sai wannan gurɓacewar ta same shi. Da haka dole ne wannan haƙiƙa ce wadda dole sai iyaye sun ɗauke ta. Wani bai karɓan wannan haƙiƙar. Ɗan shi ya lalace, amma ƙoƙarin shi ya danganta lalacewar zuwa ga wani abu daban a wajen gidan.
Dole ka karɓi wannan haƙiƙar, in ba haka ba ka bari a zo a caje ka ciki da waje, a tabbatar da cewa babu wata matsala a tattare da kai wadda ta haifar da gurɓacewar yaron. Ka gayyato malaman tarbiyya da malaman ilmun nafs su zo su caje ka, su caje gidanka da iyalanka, a gane cewa babu wannan matsalar kwata-kwata. To sannan sai a yadda ka ɗauki matsalar ka jefa ta waje, ka ce dalilin kaza ne ya lalace ko dalilin wane ne ya lalace. Amma yanzu ka ɗauki alhakin abin a kanka tukunna, cewa Allah ya baka shi ne lafiya lau ba matsala, sannan kuma yanzu an samu matsala, da haka kai ne mutum na farko da za a fara tuhuma dangane da wannan matsalar da aka samu. Sannan hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da su, wanda shi ma har ila yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal amiru ra'in wal rajulu ra'in ala ahli baitihi wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. A wannan lafazin na Imam al-Bukhari. Da haka wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana cewa kowane mutum an ba shi kiwon ‘ya'yan da Allah ya azurta shi da su. Shi aka ba kiwo, ba a ba mai unguwa ba, ba a ba ciyaman ba, ba a ba kansila ba, ba a ba gwamna ba, ba a ba shugaban ƙasa ba. Don haka ɗanka ba zai lalace ka zo ka zagi wa'yannan ba. Farrajulu ra'in ala ahli baitihi, haka manzon Allah ya ce kowane mutum mai kiwo ne akan iyalan gidan shi, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi akan iyalan gidan nashi. Da haka idan aka ga ka samu matsala, aka ji kuma kana zagin wani, to wannan dalili ne na cewa kai baka san haƙƙin da Allah ya ɗora maka ba. Da haka abu na farko da zaka fara zagi, ka zagi kanka, domin kai ne mas'ul na farko da Allah ya ɗora ma wannan nauyin. A kanka aka fara samun matsala, sannan aka samu wannan gurɓacewar. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a nan ya nuna mana mutum mai kiwo ne a iyalan gidan shi, sannan mata ita ma an ba ta kiwo a gidan mijinta. Haka manzon Allah ya ce fi baiti zawjiha, a gidan mijinta, wa waladihi, da kuma ƴaƴan mijin. Wannan lafazin yana nuna mana wani al'amari muhimmi dangane da mata. A nan manzon Allah cewa yayi da ƴaƴan mijin, wa waladihi, da kuma ƴaƴan mijin. Bai faɗa, bai ce mana da ƴaƴanta ba ita matar. Ba ce mana aka yi an ba ta kiwon gidan mijinta da kuma ‘'ya'yanta ba, sai aka ce da ‘'ya'yan mijinta. Ma'ana duk wani ɗa na mijinta, sawa'un ita ta haife shi ko ba ita ta haife shi ba, yana ƙarƙashin wannan ri'ayar da Allah ya ɗora mata, kuma za a tambaye ta akan wannan ri'ayar. Da haka babu bambanci tsakanin ‘'ya'yan da ita ta haifa da ‘'ya'yan da wata ta haifa daban, in dai ‘'ya'yan mijin ne. Shi yasa manzon Allah ya kawo da lafazin ala baiti zawjiha wa waladihi, akan gidan mijinta da kuma ‘'ya'yan mijinta, saboda zai iya yiwuwa ‘'ya'yan mijinta ba ‘'ya'yanta ne ita na cikinta ba, akwai ‘'ya'yanta kuma akwai ‘'ya'yan da ba ‘'ya'yanta ba. To duka wannan nauyin da kiwon Allah ya ɗora a kanta. Wannan ya nuna mana cewa da yawa ko kuma aksari daga cikin matsalolin da ake samu na gurɓacewar tarbiyyar matasa da lalacewarsu yana farowa ne daga gidajen iyayensu. Ana samun matsala ne daga gidajen iyayensu. Shi yasa bincike da malaman tarbiyya suka yi akan ƴaƴa matasa waɗanda suka lalace suka gurɓace sun fitar da natija kamar haka. Natija ta farko, cewa aksarin ƴaƴan da suka lalace To a mafi yawancinsu iyayensu maza da mata ba sa zaune tare da juna. Daka an tattara aksarin lalatattu wanda suka samu matsala a tarbiyya, an yi bincike a kai, an gane aksarinsu iyayensu baba da mama ba a zaune suke da junansu ba, an rabu da juna. Imma dai uwar ta ɗauke yaron ko kuma uban ya ɗauke yaron. Natijar da ta biyo bayan wannan shine me? Shine lalacewar yaron. Da haka wannan shine natija ta farko. Abu na biyu, suka ce aksarin lalatattun 'ya'ya ba a ƙarƙashin iyayensu maza suke ba, ba a ƙarƙashin gudanarwar iyayensu maza suke ba. Wani zai iya cewa watakila ba sa tare da iyayensu maza, to amma akwai iyayen mazan wanda su hoto ne kawai. Da haka ‘ya'yan ba a ƙarƙashin zimmarsu suke ba, duk wani abu na rayuwarsu iyayen mata su suke yi. Karatunsu iyaye mata ne, al'amuran rayuwarsu iyaye mata ne, komai iyaye mata suke yi. In za a yi taro a makaranta, uwar shi ce za ta je. In za a je biyan kuɗin makaranta, uwar shi ce. In za a je mai rijista, uwar shi ce. Sai yaro ya makaranta har ya gama, hukumar makarantar ba su san uban shi ba. To kaga wannan in ya samu matsala ta tarbiyya, kada ma a fara tunanin ta ina ya lalace. Da haka binciken malaman tarbiyya ya nuna aksarin lalatattun 'ya'ya ba a ƙarƙashin zimma ta iyayensu maza suke ba. Aksarin lalatattun yara. Sannan abu na uku, suka ce da yawa daga cikin lalatattu wanda tarbiyyarsu ta lalace, za ka samu da yawansu kuma marayu ne. Da yawa marayu sun fi faɗawa cikin wannan haɗarin na gurɓacewar tarbiyya da lalacewa. Wannan kuma abu ne wanda yake na waƙi. Za ka samu galibi duk in ka je ka samu gurɓatattun yara a unguwa, ka irga ɗaya, biyu, uku, to za ka samu akwai maraya a ciki. Akwai wanda uban shi ya mutu. Mutanen unguwa kuma laifin shi a wurinsu shine uban shi ya mutu, haka ba ruwan kowa da shi, ya je ya yi abin da ya ga dama. Da haka kuma zai yi abin da ya ga dama ɗin, zai yi abin da ya ga dama. Kwanaki ana bibiyar waɗansu cikin waɗanda suke harkar daba da kuma ta'addanci a cikin garin nan. An kashe mutane da yawa a wannan harkar, adadin mutane masu yawa. Akwai wata unguwa wanda an kashe mutum 12 a cikin wannan harkar ta sare-sare da sara suka. Sai muka je muna bibiyar gidajen waɗanda aka kashe a cikin yaran. Da muka fara bibiya dukka gidajen da muka je gaba ɗaya a unguwar wanda muka iya samun zuwa, ba mu je duka aksarin gidajen adadin gaba ɗaya ba, amma duka gidajen da muka je muka samu ‘ya'yan waɗannan ɗin da aka kashe a wannan harkar marayu ne, ba su da uba. Dukkansu marayu ne, ba wanda yake da uba a cikinsu sai uwa kawai. Sai dai a je a samu uwar ga ta nan ta zauna ta yi ta gaji ta tsufa ma ta rasa ma ya za ta yi da rayuwa. Ba wani a cikin mutanen unguwa ko al'ummar da yake sa mata hannu a harkar rayuwar yara. Haka yaran dole su zama 'yan daba, dole su zama 'yan shaye-shaye, dole su zama 'yan ta'adda a cikin al'umma. Saboda ba su ga kowa ya damu da rayuwarsu ba, ba su ga kowa ya damu da rayuwar uwarsu ba. Akwai dattijuwar da muka samu ta ce tun da aka kashe yaron nan, wallahi ba ko mutum ɗaya da ya taɓa zuwa ya zo ya jajanta mata akan wannan al'amari, sai yau ɗin nan da aka zo. Me laifinta kawai a cikin wannan al'ummar? Laifinta kawai mijinta ya mutu. Laifin ‘ya'yanta kawai babansu ya mutu. Da haka ba abin da ya dame mu da su saboda iyayensu sun mutu, su je su rayu ko kada su rayu, su mutu ko kada su mutu, sai al'amarin kuma ya dawo kanmu.
Mu za mu rinka ɗanɗanar wannan uƙubar a rayuwarmu, ko mun ƙi ko mun so sai mun ɗanɗana. To haka al'amarin yake. Suka ce aksarin waɗanda suke lalacewa a tarbiyya za ka samu iyayensu sun mutu, ko uwa ko uba, ko kuma uwa da uban duka babu. Shi yasa shari'ar musulunci ta ɗora mana kulawa da al'amarin maraya. Saboda me? Saboda kada a sami irin wannan natijar da muke gani a yanzu a waƙi. Sannan daga cikin abubuwan da suka tabbatar a wannan binciken cewa galibin lalatattun 'ya'ya za ka samu ba iyayensu su ne waliyansu ba, iyayensu ba su ba ne waliyansu. Uban shi ya watsar da shi ko kuma ba ruwan shi, ko ma watakila ya ce ya kore shi ma daga gidan, ba ruwan shi. Ya je ya samu wani uban gida ne wanda sai yadda ya ce ya yi zai yi. In uban ma ya ce ya je ya zana uban, zai je ya zana uban, saboda yanda yake mai ɗa'a da biyayya. A ɗabi'ar ɗan adam haka yake, duk wani lokacin da aka yi watsi da mutum, kowa ya nuna ba ruwan shi, to wanda ya zo ya karɓe shi, to ya fi kowa a wurin shi, ya fi uwar shi, ya fi uban shi. Zai sa shi ya yi abin da ya ga dama, ya hana shi abin da ya ga dama, abin da uwar shi da uban shi ba su isa su yi mai ba. Shi yasa ka je ka duba irin gurɓatattun yaran da yanda suke, in aka ce wane shine jagora a cikinsu, ya ce su yi kaza, ka gani in akwai wanda zai saba wannan al'amarin. Me yasa? Saboda kulawa yake ba su. In aka ce yau ba wane, wane ba shi da lafiya, wane an sa ruwa na wane yana asibiti, ko an kama wane, sai inda ƙarfin shi ya ƙare, zai tsaya tsayin daka, duk abin da ake yi zai yi wannan abin. Don haka ba yana jin wannan ɗin nan ya fi uban shi a rayuwar shi. Yana ba shi kulawa, yana ba shi duk abin da ya kamata a rayuwa. Da haka duk abin da ya ce ya yi zai yi. Za ka ga an ce ya je ya yi kaza, abin nan da zai je ya tabbatar za a iya kashe shi a wurin, amma zai haƙura zai je ya yi. Saboda me? Saboda umarnin mai gidan shi ne wanda yake ba shi kulawa. Uban shi kuma ya yi watsi da shi, baya ba shi kulawa, bai damu da rayuwar shi ba. Al'ummar unguwa, dattawa da manya da yara, kowa ya watsi da shi, ba ruwan shi, bai damu da rayuwar shi ba. Ya samu kuma wanda ya tsaye a rayuwar shi, to wannan zai iya yin komai a kan shi. To aksarin lalatattu da gurɓatattu za ka samu sun koma ne ƙarƙashin walittakar wani mai gida ko wani mutum wanda shi ne yake tasarrufi a rayuwarsu, ba ƙarƙashin tasarrufin iyayensu ba. Ana samu a samu rayuwar mutum yana gida da uwarshi da ubanshi, kuma a ƙarƙashin kulawar iyayen shi, a samu matsala ta tarbiyya, amma wannan ba kasafai ake samu ba, an fi samu a irin waɗannan mutanen waɗanda aka lissafa. Ana iya samun gurɓacewa a ƙarƙashin kula ta iyaye ɗin. Me yasa? Idan an samu matsala a wurin tarbiyyantar da yaro. Akwai uban da bai iya tarbiyya ba, bai san ma menene tarbiyya ba. Abin da ya sani tarbiyya kawai shine inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Da haka haka muka taso iyaye da kakanni haka ake yi, dan haka kowa ma bai isa ba haka zai yi, ba wanda ya isa. Wanda ba zai yi wannan tsarin ba ya bar min gidana. Malam, zamani yana canzawa, al'umma tana canzawa, tunani yana canzawa, da haka tarbiyyar ka dole sai ta canza. Ba yadda za a ce tarbiyyar da kai a shekara 30, 40 da suka wuce, ka ɗauko ta ka ce ita za ka yi a yau a wannan zamanin, to wannan tarbiyyar ba za a samu natija ba. Akwai waɗanda suke sawabit a tarbiyya wanda ba sa canzawa, akwai kuma mutaghayyirat wanda dole sai ka tafiyar da su a gwargwadon yanayi da hali da zamanin da ka samu kanka a ciki. Amma idan ka tsaya, akwai wanda ƴaƴansu suna lalacewa ne akan irin wannan tirjiyar da tsayawa. Tun da haka ya taso, tun shekara 40 haka yake tarbiyya, to ba wanda ya isa ya canza wannan ƙa'idar. To da haka sai a samu wanda za su rinka fanɗarewa suna lalacewa.
Sai kaga 'ya'ya na baya ga su nan suna da tarbiyya, suna da seti, saboda me? Saboda sun dace da wancan zamanin da wancan yanayin. Amma kuma daga baya sun koma suna fanɗarewa, suna lalacewa, saboda tarbiyyarka ba irin ta wannan zamanin ba ce kake yi yanzu. Kana buƙatar ka je ka nemi irin ta wannan zamanin, ta wannan yanayin, ya ya kamata a yi ta, ka koye ta. Tarbiyyar kuma ilimi ce, ba wai gado ba ce. Ilimi ce, koya ake yi, ya ake mu'amala da yaro ɗan ƙarami, jariri. Wayannan matakan na rayuwar ɗan adam, kowanne akwai yadda malaman tarbiyya suka tsara ya ake mu'amalantar shi. Ba zai yiwu ya ce a ce ‘ya'yanka yadda kake mu'amalantar yaro daga shekara 1 zuwa balaga, kuma irin wannan mu'amalar kake yi daga wanda ya balaga zuwa shekara 30, kuma ka ce za a samu natija daidai. Bai yiwuwa haka. Da haka dole za a iya samun gurɓacewar tarbiyya a ƙarƙashin kulawar iyaye. Ba a rasa uwar ba, ba a rasa uban ba, ba a rasa su gaba ɗaya ba, amma kuma a samu gurɓacewar tarbiyya saboda matsala a wurin yanayin yadda mai tarbiyyan yake ba da tarbiyya. To dole sai an kula da wannan babin, an kula da irin tsarin da mutum ya kamata ya yi da kuma zamanin da mutum yake ciki. Kai a rayuwarka komai na zamani kana canzawa, kana cin abinci na zamani, kana riƙe waya ta zamani, kana sa kaya na zamani, amma kuma tarbiyyarka kuma ka ce sai ta iyaye da kakanni za a yi, baka yi ma kanka adalci ba. Baka yi ma kanka adalci ba. Da haka dole ne mutum ya rinka dubawa, yana kallon ya ya kamata ya gudanar da rayuwar shi da kuma al'amarin tarbiyyar 'ya'yan shi. Sannan daga cikin abubuwan da ake iya samu na matsala a tarbiyya, duk da akwai iyaye ɗin a lokaci ɗaya, akwai uwa da uba ɗin, kuma a samu matsalar tarbiyya, shine a samu ɗaya daga cikin iyayen yana da matsala. Idan ɗaya daga cikin iyayen yana da matsala, to dole fa za a samu matsala ta tarbiyya. Za ka iya yiwuwa kai uba ne na ƙwarai, uba ne na kirki, uba ne mai son tarbiyya da gina 'ya'ya da tsara su. To amma kuma baka auro uwa mai irin wannan yanayin ba. To ya za ka yi wannan aikin? Ba zai yiwu ba. Da haka dole kana buƙatar uwa da uba su zama suna da manufa ɗaya da hadafi ɗaya kafin a samu tarbiyya mai kyau. Duk kyakkyawan niyyarka da kyakkyawan tsarinka, idan ya zama a gidanka kuma wadda take cikin gidan ita kuma tana da matsala, to wannan matsalar babu makawa sai ya tasiranta a tarbiyyar waɗannan 'ya'yan. Kamar yadda a wuri ɗaya za ka iya samun uwa ta ƙwarai, ta kirki, mai manufa mai kyau, mai ƙoƙarin gina 'ya'yanta da tarbiyyantar da su, amma kuma ba a yi dacen uba ba. To kaga nan ma dole sai an samu matsala a wannan tarbiyyar 'ya'yan, za su samu matsala a wurin tasowarsu, saboda suna da uwa ta ƙwarai amma ba su da uba na ƙwarai, ko kuma suna da uba na ƙwarai amma ba su da uwa ta ƙwarai. Da haka dole za a samu khalal a babin wannan gina tarbiyyar waɗannan 'ya'yan. A wannan ɓangaren na abin da ya shafi gida da kuma tasirin gida a gurɓacewar tarbiyya, wace hanya za mu bi wurin gyara wannan matsalar? Hanyar gyara wannan matsalar ana ɗaukanta ne tun kafin a samar da gidan. Kafin samar da gidan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda na faɗa a muƙaddima, shari'ar shi ta magance mana komai. Duk wani abu da kaji an kawo an ce matsala ne, to akwai maganinta. Manzon Allah ya faɗa mana yadda za mu magance wannan matsalar. Hanya ta farko, ya yi magana da mazaje, iyaye kenan maza. Sannan a ɓangare na biyu kuma ya yi magana da su iyaye mata. Maganar da ya yi da iyaye maza, manzon Allah ya faɗa mana kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya yarda da shi. Wannan hadisin shahararre, tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Ana aurenta saboda kyanta, saboda dangantakarta, saboda dukiyarta, saboda addininta.
Sai manzo Allah ya ce mana me? Manzo Allah ya ce fadhfar bi dhati ad-dini taribat yadak. Ka nemi mai addini. Ya zama ma'auninka a wurin auren mace shine addininta. Wannan shine zai iya haifar maka da 'ya'ya na ƙwarai. Wannan shine zai iya taimaka maka wurin tarbiyya ingantacciya. Kenan duk wanda ya kuskura wannan irshadin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to duk abin da ya biyo baya kuma fala ya lumanna illa nafsahu. Kada ya zargi kowa, ya zargi kanshi. Manzon Allah ya ce mana ga irin wadda ake so, sai kai ka je ka ga wata kawai saboda kyanta sai ka aure ta, kyau ne ya ɗauke ka. To duk abin da ya biyo baya gurɓacewar tarbiyya, kan ka zagi kowa. Kada ka zo kana zaginta mara mutunci, kin lalata min 'ya'ya. A'a, dama ba dan ta gyara maka 'ya'ya ka auro ta ba, ka auro ta ne saboda kyanta. Ka ci gaba da rayuwa da kyau. Maganar kuma lalacewar 'ya'ya, kada ka zarge ta akai. Wa za a zarga? Kai ɗin da ka je kai zaɓen tumin dare, kai ne abin zargi, domin asali baka auro wadda za ta yi maka wannan aikin da kake so a yi ba. Daka idan ka samu matsala a tarbiyya, abu na farko sai ka kalli wa ka auro, me kuma yasa ka auro ta. Shine matakin farko. A nan sai ka ga wane ne da laifi, wa za a aibanta a wurin gurɓacewar tarbiyya. Wannan a ɓangaren maza kenan. Manzon Allah ya faɗa mana fazfar bi zatid dini taribat yada. Idan aka samu zatud din, to za a samu kaucewar matsalar gurɓacewar tarbiyyar abin da za a samar a gidan. Sai aka koma aka yi magana da su matan da za a aura. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi magana da waliyai, domin mace ba ta aurar da kanta da kanta. Namiji da shi zai je yayi auren, sai aka ce mai fazfar bi zatid din. Mace kuma aurar da ita za a yi ai. Su waye za su aurar da ita? Waliyanta. Sai manzon Allah yayi magana da waliyan, ba a yi magana da ita ba. Hadisi ya zo a cikin aljami' na Imam Tirmidhi da as-Sunan na Ibn Majah da isnadi hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Manzo Allah ya ce ya ku waliyai, waliyan mata, idan wanda ya zo neman ƴaƴanku, ya zo neman aure a wurinku, kun yadda da addinin shi, abu na farko kenan. Kun yadda da addinin shi. Abu na biyu, wa khuluquhu, kuma kun yadda da ɗabi'un shi. Ba kowane mai addini ba ne yake da ɗabi'u masu kyau, ba kowane mai ɗabi'u masu kyau ba ne yake da addini. Sai ya haɗa mana abubuwa guda biyu, ya ce idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Idan wanda kuka yadda da addinin shi da ɗabi'un shi ya zo neman aure a wurinku, me umarnin manzon Allah? Yace fazawwijuhu, to ku aura mai. In dai ya cika waɗannan sharuɗan, yana da addini kuma yana da ɗabi'u masu kyau, to ku ba shi aure. Sai ce illa taf'aluhu, in ba ku yi haka ba, mana ba ku kalli addini da ɗabi'u ba, kuka kalli wani abu, menene aikin shi, me muƙamin shi, da wace irin mota ya zo, wane gida yake da shi, gidan haya za su zauna ko a'a gidan kanshi ne, a'a ina ne za su zauna, ciki da falo ne ko two bedroom ne ko three bedroom ne za a zauna, a wanne garin, a wanne GRN kuka kalli wannan kuka ba shi aure, ba ku kalli wancan abin da manzon Allah ya yi umarni ba. Manzon Allah ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Za a samu fitina a bayan ƙasa kuma za a samu fasadi mai yawan gaske. Ba ma ganin fitinan ne? Irin waɗannan mutanen ba sa ƙyanƙyaso mana ‘ya'ya fitina a cikin al'umma saboda ba su da addini, ba su da ɗabi'a. Ba ma ganin irin waɗannan mutanen suna fito mana da mata, suna sako su, su je su aure su, kwana ɗaya biyu su sako su, zawarawa su yawa, Alfasha ce ta yaɗuwa, ana fasikanci a cikin al'umma. Wannan ba fitina ba ce? Wannan ba fasadi ba ne? Me ya haifar da wannan? Saboda manzon Allah ya ce ga yadda ya kamata a yi, sai ba a yi yadda ya kamata a yi ɗin ba. Sai muka bi son zuciyarmu da abin da muke so na sha'awar duniya, hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantara. In dai ka zo da qanatiril muqantara, to wannan ka tsira, ko a ina za a baka. In ka ji ana bincike, a dai muna ƙara bincike ne, ka san an ce in za a yi aure sai an yi bincike. To ba shi da komai, bai da ko sisi. Talauci shine yake haifar da bincike mu a cikin al'ummanmu. Amma in ya zo da kuɗi, a cikin kwana 7 za a yi komai a gama a bashi aure ya tafi. Babu maganar bincike. Daga ƙarshe kuma illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Daka wannan shine magani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu da gidajen mu su zama gidaje na ƙwarai. Gidajen mu su zama gidaje na masu addini. Anan sai a rinka fitar da mutane masu tarbiyya, a rinka fitar da 'ya'ya masu ɗabi'u masu kyau, a fitar da 'ya'ya waɗanda za a yi amfana da su a cikin al'umma, ba waɗanda za su zama musiba da bala'i a cikin al'umma ba. Da haka wannan shine ɓangare na farko. Gina gidan da za a samar da tarbiyya shine babban asasi. Idan aka samu matsala a gidan, to wannan matsalar ita ce babban sababi daga cikin manya-manyan sabubban da suke haifar da lalacewa da kuma gurɓacewa ta tarbiyyar matasa a cikin al'umma. Da haka duk lokacin da aka samu matsala, abin da ya wajaba magidanta su fara yi shine su koma gidan su ga ina aka samu matsala. Idan suka gano inda suka samu matsala a rayuwarsu, sai su tuba su nemi gafarar Allah, su yi ƙoƙarin ya za a yi a gyara wannan matsala. Babu wani abu wanda ya gagari Allah subhanahu wata'ala. Babu kuma lokacin da Allah baya karɓan tuba in ba lokacin da rai ya zo fita daga jikin bawa ba. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai matakin gargara ba. Shine lokacin da ran shi ya kawo maƙogwaro ana ƙoƙarin zararan. Da haka mutum ya tuba ya gyara, mu tsaya mu kalli gidajenmu kuma mu ga inda matsalar take, mu ga ya za mu mu gyara kafin mu fara zargin wani a waje, kafin mu fita da zarginmu mu jefa ma wani, mu fara nemo inda matsalolin suke a kawunan mu tukunna. Sababi na biyu a cikin mintocin da suka rage, cikin mintocin da suka rage, mu ɗauki sababi guda ɗaya wanda za mu tsaya a kan shi, shine abokai. Daga cikin sabubba da suke gurɓata tarbiyyar matasa shine abokantaka da suke yi. Aboki yana da tasiri mai girma a rayuwar abokin shi, tasirin da baka zato baka tunani. Ba wai tasiri a babin ɗabi'u kawai ba, hatta a addini da aƙida aboki yana da tasiri akan abokin shi. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi ingantacce, hadisin da ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Manzon Allah ya ce mutum yana kan addinin abokin shi. Addini fa, abokantaka tana cire mutum daga addinin shi zuwa addinin abokin shi. Da haka manzon Allah ya ce to kowa ya tsaya ya duba ya ga da wa zai yi abokantaka. Mana za a tayar da kai akan addinin abokinka, akan addinin wa ka yadda ka tashi ranar alƙiyama. Shine abin da ya kamata ka fara dubawa kafin ƙulla abokantaka da wani. Shin ka yadda ka tashi akan irin addinin shi da yake kai, irin aƙidar shi da yake kai? To idan ya zama aboki yana da tasiri har a addini, Ina kuma a mu'amala da kuma ɗabi'u da halaye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu wani misali a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa misalin aboki na ƙwarai da kuma aboki na banza kamar misalin mutumin da yake ɗauke da turare ne. Shine misalin aboki na ƙwarai. Me sai da turare, manzon Allah ya ce in ka zauna da shi, ko dai ya baka ya shafa ma turaren a jikinka, yayi maka me kenan? Yayi maka kyauta. Ko kuma ka siya da kuɗinka, ka ji ƙanshi, ka ji wani turare mai ƙanshi, ka ce kai, wannan turaren yayi min ƙanshi, da aka ɗura min na 200 ko a ɗura min na 500. Ka amfana ko baka amfana ba? Ka amfana. Na uku, manzon Allah ya ce ko kuma ka ji ƙanshi mai daɗi. Dole ba in ka haɗu da mai turare ba za ka rasa wa'annan ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan guda uku ba. Ko ya baka kyauta ya shafa maka, dama an san masu turare da ƙoƙarin kyautar turare ko ƙoƙarin shafa ma mutane, in dai ya ganka sai ya shafa ma. Ko dai ya baka, ko kuma ka siya da kuɗinka, ko kuma ka ji ƙanshi mai daɗi, bai isa ya hana ka ka ji ƙanshin turaren ba. Manzo Allah ya ce wannan shine misalin aboki na ƙwarai. In dai ka haɗu da shi sai ka amfana, ba makawa ne. In dai kana da aboki na ƙwarai, to kullun sai ka rinka amfanuwa da shi in dai ka haɗu da shi. Misalin kuma aboki na banza, manzo Allah ya ce wannan shi kuma kaman misalin ziga-zigi ne na maƙeri. Mun san ziga-zigi na maƙeri da yake amfani da shi wurin hura wuta ko? Manzo Allah ya ce to shine misalin aboki na banza. Abu na farko, in ka je ka zauna a wurin shi, imma an yuhriqa thiyabak, ko dai ya ƙona maka riga. Ka san ana busawa me yake tashi? Wuta ce take tashi ko? Kana tashi ka duba sai ka ga ɗigwa-ɗigon ƙule-ƙule a jikin rigarka, ya ɓata ma kaya. A wani lafazin, imma an yuhriqa jildak, ko ya ƙona maka jiki. In bai taɓa riga ba ya taɓa jikinka, me zaka ji? Zafi zaka ji, ya ƙona ka. Sai ya ce wa imma an tajida minhu rihan khabithan, ko kuma ka ji ƙauri. Dole in ka je ka zauna a wurin maƙeri sai ka samu ɗayan waɗannan abubuwan guda uku: ko dai wuta ta taɓa maka jiki, ko ta taɓa maka kaya, ko kuma ka ji ƙauri na hayaƙi. An sa ƙarfe a wuta yana ƙauri ana gasawa, sai ka dai cuci da wani abu dole. To shine misalin mummunan aboki. Ba yadda ka iya, in dai kana da aboki mutumin banza, to dole sai ka cuci da shi da wani abu. Wani haƙiƙa ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar cewa duk wanda ya yi mummunan aboki sai ya cuci da shi. To ta yaya za ka yi abokantaka da mutumin da bai damu da addini ba, ka ce wannan abokantakar ba za ta tasiri a rayuwarka ba? Ta yaya za ka yi abokantaka da mutumin da yake shaye-shaye, ka ce kuma wannan abokantaka ba za ta yi tasiri a rayuwarka ba? Ta yaya za ka yi abokantaka da mutumin da bai mutunta iyayen shi, ka ce wannan abokantakar ba za ta yi tasiri a gare ka ba? Ta yaya za ka yi abokantaka da mutumin da yake zinace-zinace da fasikanci, ka ce wannan abokantakar ba za ta yi tasiri a gare ka ba? Ka ce ai kai ba ruwanka ne, ba na yi, kawai dai 'yan majalisinmu ne, abokanmu ne, su ne suke wannan iskancin. A baka yadda da maganar manzon Allah ba kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa dole sai ka cutu. Shi yasa zaka zo ka ce abokanka ne suke yi, kai ba ka yi. Da haka dole wanda yake da abokai to sai ya tasiranci da irin miyagun ayyukan da abokan suke aikatawa, ko kuma ayyukan alkhairin da abokan suke aikatawa. Da haka daga cikin manya-manyan alamomi da ake gane karkacewar matashi da lalacewar shi shine kallon suwaye yake abokantaka da su.
Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Wai kakka tambayi aboki, kakka tambayi mutum dangane da kanshi shi waye. In kana so ka san shi waye, ka je ka tambayi su waye abokan shi. In kana so ka gane mutum waye shi, ko ya zo maka, duk yanda ya zo maka da shigar da ya zo maka da shi, to je ka duba tukunna ka gane su waye abokan shi. In ka gane abokan shi, to za ka san shi waye. Shi ne anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Shi yasa wani zai zo ya ce maka ai abokan shi ne suke kaza, abokan shi ai fasikai ne, abokan shi kaza ne, wai shi yana nuna shi ban da shi, shi ba ruwan shi. To wannan bai san menene abokantaka ba kenan, bai san menene alaƙar aboki da aboki ba. Shi yasa wata kissa da ake bayarwa cewa wani bawan Allah, wasu mutane suna tafiya, ‘yan fashi ne, ɓarayi ne, sai aka kama su, da aka kawo su wurin sarki za a zartar musu da hukunci. Sai wani ya tashi a ciki ya ce wallahi shi ba ɓarawo ba ne. Aka ce a to ya aka yi aka kama ka da su? Ya ce shi ba ɓarawo ba ne, shi dai kawai yana bin su ne, tare suke tafiya, abokinsu ne, amma shi ba ɓarawo ba ne, baya sata, shi yana bin su ne yana musu waƙa. Wai waƙa yake musu ɓarayin, amma shi ba ɓarawo ba ne. Aka ce to wace irin waƙa kake musu? Cewa ina musu waƙa ne, ina cewa anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Shikenan sai zartan ma kanshi da hukunci kenan. Ya tabbatar da abokinsu ne, aboki kuma shikenan tafiyar shi ɗaya da abokin shi. Haka daga lokacin da mahaifi bai damu da abokantakar 'ya'yan shi ba, daga lokacin da ya tabbatar ma kanshi cewa bai damu da tarbiyyar 'ya'yan shi ba, domin wannan shine gada mafi haɗari na lalacewar tarbiyya ko kuma gyaruwar tarbiyya. Illa abin da ya kamata mu faɗaka da shi a wannan zamanin da muke ciki shine abokantaka yanzu ta zama ɓangarori daban-daban. Akwai abokantaka waɗanda kake gani da ido, akwai kuma abokan da baka gani. Wani zai ce ai na killace 'ya'yana, ba sa fita, ba sa zuwa ko ina, daga gida sai gida. Wataƙila kuma a duniya suna daga cikin wanda suka fi kowa yawan abokai a duniya in za a lissafa. Ina abokan suke? Suna wayarsu, suna wayarsu, suna WhatsApp, suna Facebook, suna Twitter, suna Telegram. Duk wani abu na sada zumunta da ƙawance da su ake yi a duniya. ‘Yarka na kwance a ɗaki tana da ƙawaye 200. Ƙawaye 200 take da su a cikin a group ɗinta a waya. Wai kai baka sani ba, ai wancan ba ta fita daga ɗaki sai ɗaki. Ai wannan ɗaki sai ɗakin shine wurin zama a tattauna da ƙawayen, kai baka sani ba. Da haka ƙawaye yanzu da abokai sun yawaita. Duk mahaifin da bai damu da rayuwar wayoyin 'ya'yan shi ba, to bai damu da tarbiyyarsu ba. Bai san su waye a wayar ba, wane group da wane group suke mu'amala da shi, da yaushe yake karɓan wayar yana cajewa ya duba ya gane abin da yake ciki. Idan ya zama ba ruwanka da wannan, to wannan sunanka ba ruwanka da tarbiyyar 'ya'yanka. Haka duk abin da ya biyo baya kuma wannan kada ka zargi kowa. Da haka babban haɗari ne a wannan babin shine abin da ya shafi abokantaka da kuma alaƙar matashi da wasu matasan daban. Wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke gurɓata rayuwar matasa. To amma babban abin da ya kamata mu sani shine wannan tasirin, wannan sababin na abokantaka baya tasiri a rayuwar matashi sai idan an samu matsala a rayuwar wancan matsalar ta farko ta gida. Sai an samu matsala a can, sannan a nan za a samu matsala. Domin an tarbiyyantar da yaro akan addini Da ɗabi'u da kyawawan halaye, ba yadda za a yi ma ya yi mu'amala da irin wa'yancan masu lalatattun ɗabi'u. Kina in kaga ya je yana mu'amala da wa'yancan, to akwai matsalar da ka samu kai a wurin tarbiyyar a gida. Shi yasa sai ya karkata a can. Da haka wannan tasirin na abokantaka ba asar ba ne wanda yake da tasiri mai zaman kanshi, sai idan an samu matsala a baya sannan yake tasiri. Amma idan an tsara bayan an kulle ta, to ba yadda za a samu wannan matsalar ta alaƙa da abokai wanda har za su iya kaiwa da gurɓata rayuwar mutane. Da haka dole mutum ya tsaya tsayin daka wurin kulawa da abin da ya shafi abokai da kuma abokantaka, musamman waɗanda suka fi yara matasa, waɗanda suka fi kowa laliban abokai, su ne waɗanda suka fi kowa fuskantar matsi da takurawa a gidajensu. Duk gidan da ba a sake shi ya zama gida ne wanda ake rayuwa ta abokantaka da soyayya da jin daɗi, to ‘ya'yan wannan gidan sun fi kowa neman badil wanda zai kwafe musu wannan matsayin, wannan halin da suka rasa a gidansu. Shi yasa zaka ga duk gidan da yake gida ne buɗaɗɗe, ana rayuwa ta ‘yan uwantaka, ana rayuwa ta ƙawaye da ‘yan uwa da juna. In ka zo zaka ga ‘yan gidan kaman abokan juna ne, ana raha, ana mu'amala, to zaka samu abokansu sun yi ƙaranci. Gidan kuma da duk in an shigo kaman barikin sojoji, to zaka samu mutanen gidan sun fi kowa laliban abokai da ƙawaye a waje. Saboda a rayuwar ɗan adam yana da buƙatar wannan rayuwar ta abokantaka da raha da mu'amala. To in ka kulle ta a gida ka rasa ka hana, to dole zai neme ta a waje, dole za a neme ta ta wata hanyar daban. Haka gidanka ya zama gida ne irin gidan da ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana buƙatar ka sanya manzon Allah yake rayuwa a cikin gida, ya ake raha a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ake zaman fira, yaushe ne manzon Allah yake warewa matan shi duka a zo a tare a ɗakin wanda take da girki, a yi labarai, a yi fira, a tattauna a cikin gidan. Ba gida ba ne wanda yake kawai zama ake ana ta kuka kawai, ana ta sallah, ana ta zikiri. A'a, ba haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba. Gida ne wanda ake ɗabbaka karantarwar shari'ar musulunci a aikace. Gida ne na nishaɗi, gida ne na ibada, gida ne na zamantakewa da walwala da jin daɗi. Shi yasa duk wanda ya rayu a gidan bai so ya fita daga cikin gidan. Bawa ne Zaid aka kawo shi a matsayin bawa, iyayen shi suka zo karɓan shi, manzo Allah ya ce sai zan ba ku zaɓi. A tambayi Zaidu, in yana so ya bi ku ya bi ku, in yana so kuma ya ci gaba da zama da ni ya ci gaba da zama da ni. Aka kira shi, ga iyayen shi fa sun zo, an kamo shi a wani wuri a matsayin bawa, an kawo shi garin Makka, ya zama mallakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma aka ba shi zaɓi, ga iyayenka, ga danginka, ga kuma nan inda kake. Ya ce na zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda gida ne na mu'amala kyakkyawa, gida ne na rayuwa mai kyau. Da haka to haka ake so ka mai da iyalinka, ka mai da gidanka ya zama gida irin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda zai sa rayuwar 'ya'yanka ta yi kyau, sannan ƙarancin jaye-jaye da kwashe-kwashe a samu magance shi a cikin gidanka. Da haka wannan ina gani za mu tsaya akan wannan sababin na biyu, wanda shine abin da ya shafi abokai, wanda yake gurɓata tarbiyya saboda lokaci. Da haka insha Allahu ta'ala wani lokaci idan Allah maɗaukakin sarki ya ba da dama sai a ɗora akan sauran asbab ɗin wanda suke haifar da gurɓacewar tarbiyya da kuma hanyoyin da za a bi a gyara su. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya mana agaji, ya shiryar da mu da matasanmu gabaki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki waɗanda suka samu matsala a tarbiyya Allah ya agaza musu, ya dawo da su akan hanya madaidaiciya, ya kuma ƙarfafi iyayen akan tsayawa da kuma jajircewa wurin cike wannan giɓin da aka samu a rayuwarsu.
Waɗanda kuma suke kan daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ya tabbatar da su akan wannan hanya, ya kare su daga zamewa daga hanya ingantacciya miƙaƙƙiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa, ya datar da mu. Waɗanda suke tsayuwa akan waɗannan ayyuka na alkhairi a wannan masallaci mai albarka, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya datar da su, ya musu muwafaƙa, ya sanya waɗannan ayyuka a mizanin ayyukansu na alkhairi. Malam Imam, Malam Dr. Khamis, Allah ya saka mai da alkhairi a bisa juhudi da ƙoƙari da yake yi dangane da ƙoƙarin ilmantarwa da karantarwa tun daga Alƙur'ani da kuma sauran ilmomi na addini. Allah Maɗaukakin Sarki ya mai jagoranci, ya datar da shi, ya mai muwafaƙa akan wannan aiki. Sauran 'yan uwa da suke kwamitin wannan masallaci da sauran al'umma da mahalarta wannan masallaci, Allah ya sa albarka a rayuwarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da su gabaki ɗaya bisa ga abin da yake so ya yarda. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Nasir Abubakar Salih kenan muka saurara a wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci a rayuwarmu a yau. Da fatan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin zance zuwa ga Dr. Muhammad Khamis Muhammad, babban limamin wannan masallaci mai albarka, ya ainihin yi mana ta'aliki. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi.
Yayi haka. Alhamdulillah, muna gode ma Allah wanda ya raya mu kuma ya nuna mana wannan muhadara wadda ɗan uwa Sheikh Nasir Abubakar Saleh ya gabatar a wannan masallaci. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Gabar wannan muhadara ita ce Wane malam? Wane Malam Abubakar? Oho. Wai baba yana tambaya, wai malam ya dawo ne ko yana Abuja?
Yana can. Bai dawo ba. Bai dawo ba. Yana
Yau. To, wannan tambayar ta yi fa'ida da liman Malam Abdullahi ya yi, cewa malam liman, limamin Gwamma Azu ya dawo ne ko yana Abuja? Sai nake ƙara tambayansa, sai yake cewa yana can yana jinya, amma kuma gashi ya bar yabanya mai kyau ana. Muna roƙon Allah ya sa ya samu lafiya. Wannan jinya Allah ya sa ta zanto kafara da ɗaukakan daraja. Mun saurari karatu wanda bai buƙatan ta'aliki, ba ta'aliki. Na ɗauko takarda zan yi rubutu, sai na ce to wai shin ma ni me zan rubuta? Saboda zunzurutun gaskiya ne malam ya gaya mana. Matsalan tarbiyya kowa ya sani, matsalan matasanmu da 'ya'yanmu da matanmu da tarbiyyarmu kanmu da kanmu kowa ya sani. Al'amarin baya buƙatan a tsaya a yi ta zayyanowa, a yi ta surutai. Kuna iya gani lalacewan tarbiyya, sabubba da kuma abin da zai magance wannan lalacewan. Malam ya ɗauki sababi guda ɗaya ne kawai zuwa na biyu lokaci ya yi. Haka ne? Ballantana ya kai ga kawo to menene magani, menene mafita, menene waraka daga wannan lalacewan tarbiyya. Kun ga wannan ba zai samu ba a muhadara guda ɗaya. Dole ashe akwai buƙatar muhadarori da yawa. Akwai buƙatar ƙila malam ya sake ƙulla wani lecture ko a nan ko a can ko a ko'ina, saboda al'umma su amfana, su san wai menene matsalar tarbiyyar nan da kuma abin da zai magance wannan matsalar ta tarbiyya.
Da kuma yawaita karatuttuka akan bankaɗawa da kuma tumɓuko da kuma tono waɗannan matsalolin da kuma iya magance su. Amma ni ba ni da wani ta'aliki da zan yi. Wannan yayi kama da abin da ake cewa inna kullum fiha. Kowa yana cikin matsalar tarbiyya. Dukkanmu nan a ƙasar nan da duniyar nan, kai har ƙasar Saudiya, ba abin da mutane ke fama da ita a yau irin matsalar tarbiyya. A gidan malamai ita ce lalurar, a gidan sarakuna ita ce, a gidan shugabanni 'yan siyasa ita ce, a gidan kowa da kowa da masu kuɗi, matsalar tarbiyya ita ke damun. Matsalar tarbiyya ita ta sa ƙasarmu ta zama haka, ta sa muka zama haka. To addu'a da zan yi kawai da kuma roƙon Allah, ya Allah ka fitar da mu daga cikin wannan matsala. Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu da kawunanmu, shugabanninmu, tun daga shugabanni na siyasa da shugabanni na sarauta da mulki da masu alfarma da masu kuɗin cikinmu da 'yan kwamitocinmu na masallatai, ciki har da kwamitin wannan masallaci. Muna addu'a Allah ya taimake su akan aikin Allah da suke yi. Kuma malam kamar da ya zo nan lafiya, muna roƙon Allah ya mai da shi gida lafiya. Babu abin da zan ƙara akan wannan lecture face in ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Lokaci ya tafi ƙwarai da gaske, za mu dakata a nan insha Allah, a kira sallah. Bayan an kira sallah kuma in akwai tambayoyi sai a yi ma malam ya amsa guda ɗaya ko biyu haka, tunda lokacin ya tafi sosai. In kuma babu sai mu sallah bayan an kira sallah. Insha Allah. Ina Malam Umar, gashi nan.